Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, manya-manyan iyayenmu, iyayen ƙasa, malamanmu da suke wannan guri, iyayen yara, ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, wannan lokaci ne mai matuƙar mahimmanci saboda abin da ya tara mu a wannan guri ya wato Alƙur'ani ne, don mu taya ‘ya'yanmu murna da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa a kan wannan gwadabe na Alƙur'ani mai girma. To, malaminmu Profesa Abdulkadir Ismail ya ja hankali wa iyaye da sauran al'umma mahalarta kan mahimmancin Alƙur'ani da irin tagomashin da ake samu idan mutum ya yi karatun Alƙur'ani ko ya yi haddasa, ko da ba gaba ɗaya ba, ko da Suratul Baqara da Ali Imran mutum ya haddace, ya iya, ga irin tagomashin da zai samu ranar alkiyama. To ni ina ganin saboda takaitawa, bari su in kalli 'yan uwana ɗalibai da suka yi wannan sauka. Na farko musu jinjina, domin a irin wannan lokaci da abubuwa na shagaltarwa, kafafen sadarwa na zamani, wasanni, 2go, 2come da sauran abubuwa da ake da su, duk suka yi watsi da su har suka zo suka kai wannan mataki na hadda Alƙur'ani, to abin a jinjina musu ne. Kuma za mu gani cewa makaranta Alƙur'ani Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kansa ya gaishe su. So duk wanda zai musu jinjina, tamawa zai akan wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi musu, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, "Wa qul alhamdulillahi, wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa." Wato gaisuwa da jinjina ga bayi waɗanda bayin Allah wanda ya zaɓa. To su waye waɗannan bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓe su? Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gaya mana su a wani wurin kuma, kamar yadda Alƙur'ani yake, sashinsa yana fassara sashi. Allah ta'ala ya ce, "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Sai muka gadar da wannan littafi ga bayinmu da muka zaɓa. Kenan bayinmu da muka zaɓa ɗin nan da Allah yake magana a can, su ne waɗanda aka ba su Alƙur'ani. Saboda haka ku sani cewa babu wani abu da Allah zai ba wa ɗan adam a bayan ƙasa saboda wannan Alƙur'ani ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku. Kuma wannan sauka da aka yi da taya ku murna baya nufin cewa kun gama karatun Alƙur'ani, bal yanzu ne ma kuka fara. Shi sa wato bisa al'ada ta sauka, idan aka zo akan ba da allon sauka, da Allah bani guda ɗaya aro. Akan ba da allon sauka kamar yadda kuke ganin sa. Allon saukan nan ana rubuta a sashi na farko Suratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, har zuwa ƙarshe. A shafi na biyu kuma ana rubuta Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fi, zuwa aya 5. Manufa shine kun karanta wannan, sai da kuka karanta ma aka zo za a yi muku wannan saukan, amma kuma sai a baku allo a karanta muku Fatiha, kuma a samu wani gwani ya karanta muku Fatiha ya fara muku kuma zuwa aya 5. To yanzu wannan yana nufin rantsarwa ne, za a rantsar da ku. Abinda hakan yake nufi cewa da ku da Alƙur'ani an haɗu kenan, ko mutu ba za ta raba ku ba. Idan ma kun mutu, lokacin da za ku fara moran Alƙur'ani kenan. Saboda haka yanzu ne za ku fara karatun Alƙur'ani, yanzu ne za ku mayar da Alƙur'ani ya zama abokin hirarku, Alƙur'ani ya zama abokin rayuwarku, Alƙur'ani ya zama abokin zamanku. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Wato shine mafifici, mafi alkhairin abokin zama wanda ba a gajiya da abin da yake faɗa shekara 1400 da wani abu da aka saukar da shi, amma kullum in ana karanta shi sai ka ji kamar ranar aka saukar da shi. In ana karanta shi sai ka ji aya kamar da kai ake ma. Wani bawan Allah ya je ya kira wani abokinsa ya ce, "Ka zo mu je wajen tafsiri." Sai suka tafi, ya ja shi da ƙyar ya kai shi wajen tafsiri. Washe gari ya ce, "Da Allah ka zo mu koma wajen tafsiri." Ne ce, "Wallahi ba zan je ba." Ice, "Ya ba za ka je ba? Ba jiya mun je da kai ba?" Ya ce, "Wallahi ba zan je ba." Ice, "Me yasa ba za ka je ba?"
Ice ai jiya malamin nan mai tafsiri wallahi sunana ne kadai bai kira ba, duk abin da nake sai da na ji ya faɗe shi a tafsirin nan, yau kwan na je na san zai faɗi ma sunana. Ice kai ba haka ba ne, shi alƙur'anin ne haka, duk lokacin da ake karanta shi sai ka ji kamar kai ake wa magana, sai ka ji kamar a lokacin ake saukar da shi, saboda tanzilun min hakimin hamid. Allah madaukakin sarki mai hikima wanda ya halicci yau da gobe da jibi da duniyar gaba ɗaya shine ya saukar da shi, saboda haka ya san abin da yake tafiya a kowane lokaci, maganarsa tana dacewa da kowane lokaci da kowane zamani. Malaman makaranta, ku sani cewa wannan aiki ne na annabawa da kuka gada, saboda haka aiki ne da yake buƙatar abin da annabawa suka yi. Me suka yi? Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Haka Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri, haka hanyar take kamar yadda manzannin da suka gabace ka suka yi haƙuri. To kuma ku sani cewa hanyar nan haka take, babu yadda za a yi wanda ya bi wannan hanyar ya zauna lami lafiya, ba yadda za a yi a ce komai ka gani yana tafiya daidai, ba yadda za a yi a ce kai ma sai ka iya yin kafaɗa da kafaɗa da 'yan duniya da abubuwan da ake ba wa waɗanda suke hidimta wa duniya, domin kai Allah da manzansa kake wa aiki, kuma ana fatan cewa ya zama sakamakonka da ladanka yana wajen Allah da manzansa. Saboda haka ku kyautata niyyarku, ku sani cewa ustazu tsaya da kafarka wata fitina ce da aka kawo ta cikin al'umma da nufin ruguza karatun islamiyya, da nufin ruguza karatun alkur'ani, saboda an lura cewa hanyoyi duk da ake bi a ruguza abubuwa an bi su don a ruguza karatun alkur'ani, abu ya ƙi yiwa. Kullum al'umma ƙara riƙe wannan littafi suke yi na alkur'ani. Kalli yadda iyaye maza, iyaye mata, yara da manya da sauransu duk suka taru a wannan guri. Kowa ka kalli fuskarsa za ka ga farin ciki da annashuwa da murna. Wani ɗan maƙocinsa ne, wani ɗansa ne, wani ɗan jikan, duk gashi nan kowa ina murna. Me yasa? Ɗansa ko ɗan maƙocinsa ko ɗan yayansa ko wani nasa da yake da dangantaka da shi, Allah ta'ala ya yi masa baiwa ta alƙur'ani. Wannan abubuwan duk akan idan makiya addinin musulunci ake yin sa, suna kallo, suna jin takaici. Me yasa mutanen nan har yanzu suke tare da wannan littafi na alƙur'ani, wanda shekara aro aro sun yi ta ƙoƙarin su ga yadda za su raba al'umma da wannan littafi, sun kasa? Kuma mutane ne masu jajircewa, don abin da suka sa a gaba ba sa bari, har yanzu ba su bari ba. Shi yasa sukan iya shigowa ta cikinmu su watsa wani guba a cikinmu wanda za mu yi ta kewayawa da shi don mu kashe gwiwa na waɗannan malamai da suke ƙoƙari wurin koyar da wato ainihin 'ya'yanmu. Babu wanda ya isa ko me zai baka a wata ko a sati ko a menene, wallahi ya biya ka abin da kake wa ɗansa na koya masa alƙur'ani, saboda kana ƙoƙarin cetar ɗansa ne daga shiga wuta, kana ƙoƙarin sauke nauyin da yake kansa ne da Allah ta'ala ya ɗora masa, wanda in an bar shi babu yadda za a iya sauke shi wannan nauyi ɗin wanda kai kuma ka zo ka sauke masa. Kenan wannan abubuwa ne waɗanda ya kamata ce malaman makaranta mun kalli Allah madaukakin sarki, mun kuma sanya a zuciyarmu cewa shi ne kaɗai wanda zai biya mu wannan aiki da muke yi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da tarbiyyan al'umma da yara, wato ainihin 'ya'yan al'ummar musulmi. Sauran al'umma, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi waɗanda suka halarci wannan guri, kuma ya ba su ikon kallon makarantu irin waɗannan wurin sanya hannu da taimakawa. Babu wani abu da mutum zai yi a rayuwarsa wallahi irin ya sanya hannunsa a cikin koyar da alkur'ani, ya zama tabarmar da ake zama ana koyan alkur'ani da kuɗinsa a ciki, butar da yara suke fitowa su yi alwala lokacin sallah da kuɗinsa a ciki, gini ko filin da aka gina makarantar da ake koyan alkur'ani da sa hannunsa a ciki, babu abin da ya kai wannan daraja da ɗaukaka. A ƙarshe, kamar yadda Malam Professor Abdulkadir Ismail ya faɗi maganan Shekun Razi, irin yadda ya koyar da Fatiha, ya yi gyaran Fatiha, amma aka sami wannan ya zama sanadiyyar shigarsa aljanna. Haka nan wata baiwar Allah wacce ake ce mata Zubaida bintu Ja'far al-Mansur. Wannan baiwar Allah Babanta Ja'far al-Mansur halifa ne, mijinta halifa ne Haruna Rashid, ɗanta Mamun halifa ne. Mana ce ‘'yar shugaban ƙasa ce, wancan lokacin ma matsayin ya fi na shugaban ƙasa, kuma uwa matar shugaban ƙasa, ta auri shugaban ƙasa, kuma ta haifi shugaban ƙasa. Lokacin da ta zo aikin hajji ta tarar mutane suna mutuwa saboda wahalar ruwa. A wancan lokaci ana wahalar ruwa. Ta ce ita kuma in ta koma gida, ko dukiyar da ta mallaka gaba ɗaya, daga wacce ta gada daga mahaifinta da wacce ta gada daga mijinta, za ta ƙare, sai ta jawo ruwa ta kawo shi Maka don ta sauƙaƙa wa mutane halin da suke samun kansu a ciki na wahalar ruwa. Da ta koma ta tara 'ya'yanta da duk 'yan uwanta, ta ce duk wanda yake da wani abu da zai mata a duniya ya yi mata yanzu, yanzu take so, ba ta so in ta mutu. Kowa ya je tattaro abin da zai yi, ya tattaro ya kawo, mai gwalagwale, mai yan kunne, wata jakarta, wani atamfa mai tsada, duk suka ɗebo aka zo aka kawo, ta tattara duk ta siyar. Ta je aka fara aikin ruwan nan, ana haƙawa, ana haƙawa, ana haƙawa, har ruwa ya zo Makka. Har yanzu gurin yana na Ainu Zubaida. Mutane suka sami sauƙi, aka daina mutuwa saboda ishirwa. To shikenan, bayan ta rasu wani ya yi mafarki da ita, sai ta ce ga gani Allah ya gafarta mun. Ita ma ta ce na jautu. Sai wanda ya ganta ya ce aikin ruwan nan da kika yi ko? Sai ta ce a ba shi ba ne. To ke me kika yi Allah ya gafarta miki bayan mu ga abin da muka sani kin yi? Ta ce ni tun ina gidanmu, gidan Ja'farul Mansur, duk bai wadda aka shigo da ita gidan nan ba na yadda ta fita sai ta.